Ƙara danƙon soyayya, ya kuma rage soyayya, ya kuma cire soyayya. Abinci zai sa soyayya ne lokacin da kika yi shi mai kyau, mai daɗi, mai ba da ma'ana, a kuma kan lokaci. Lokaci yana ɗaya daga cikin abin da muke dubawa a harkar girki, wanda kuma a cikin wannan shiri mukan tun daga ranar Litinin har zuwa ranar Juma'a za mu yi abinci kala-kala. Mu yi shi na mu yi breakfast, mu yi lunch, mu yi dinner. Wannan abincin idan muka yi gaba ɗaya, muna bawa waɗanda suke cikin wannan group ɗin, members kenan, dama cewa idan kina sha'awa, ba dole ba ne ba, ki yi ɗaya daga cikin abincin da muka yi a wajen abinci kala 15 ko wajen 20 ma zan ce. A ciki za ki zaɓi guda uku ko biyu, wata ma ɗaya take yi, sai su kawo. Idan suka kawo, ni kuma zan ɗanɗana, tunda ai na san ɗanɗanon da na baku, saboda muna tona wa ɗanɗanayen asiri a cikin group. Mu ce a je a siyo kaza, a siyo kaza, a siyo kaza. So wannan zai sa mace ta gane cewa wai abinci ashe kowane ɗanɗano akwai irin taste ɗin da zai baka abinci, sannan kowane ɗanɗano akwai irin abincin da ya dace a yi amfani da shi. So wannan muna yi ne a cikin group na namu na Girki Dubu. Idan suka yi girkin rana ita yau, ranar Talata kenan, za ka ga waɗansu sun yi abinci sun kawo. Idan suka kawo, zan ɗanɗana, zan ba da shawara, zan kuma ƙara miki wata hanyar da za ki yi nan gaba. Sannan a cikin dai ƙarƙashin addu'ar da kuke ko masu saurare na cewa Allah ya ɗaga gidan Rediyon Freedom, wannan shirin Allah ya ɗaukaka shi, saboda muna ta ganin saƙonninku a Facebook, waɗansu su kira waya, waɗansu text messages, waɗansu ma ba mu san suna addu'ar ba, amma muna ji a jikinmu kuma muna gani a ƙasa. Wannan sai aka samu Allah sai ya amsa, sai aka samu kamfanonuwa kala-kala da suke kawo kyaututtuka. To wannan karan a wannan satin kamfanin sai da motoci ne ya siyi kyaututtuka. Ga su nan, akwai na farko akwai fry pan, akwai kuma serving spoon set guda, sannan akwai irin jakan nan da ake zuba abinci in mijinki zai je wajen aiki. Dama du mace in dai kina son ki gane kin abu, to dole ki hana idon ki bacci. In dai mijinki yana fita da wuri, yi ƙoƙari ki tashi ki yi mai breakfast, a'a lunch ne ki yi mai, ki sa mai a cikin lunch box ɗinsa ya tafi da shi wajen aiki. To wannan jaka ce da in aka zuba abincin a cikin lunch box kawai za a sa a ciki ya rufe ta, abin sha'awa. Jaka dai ta 'yan gidan 'yan gayu dai, ga ta nan dai an ba da ita kyauta, wanda kuma kamfanin motoci ne bayar. Wanda kuma zan ƙara amfani da wannan damar matanmu na gida su gane su fahimta. Kar ki ce mijinki dan kin koyi abinci a group lallai sai ya baki kuɗin cefane. A'a, inda ake samun matsala za ku ga kusan mu ne gaskiya muke da wannan matsalolin. To ya kamata a matsayin ki na mace, wata maza ka tana aiki amma abinci fa ba za ta yi ba, dole sai mijin ya ba da kuɗin cefane. To in dai kina da shi ko yaya ɗan kaɗan ɗin da kike da shi, sai ki duba a group wani abinci aka koyar wanda ya fi kowanne rashin kashe kuɗi. Alhaji, je ki yi mai, yi mai bai san kin yi ba, kawai ki ajiye mai a gaban sa ya gani, zai ji daɗi. To da Allah mu dinga canza tunaninmu, zamani ya zo, zamani ya canza, dole mata sai suna ƙoƙari. Ɗan kuɗin da kike da shi ki yi wa mai gidanki abincin da bai san da shi ba. In ke mai wayo ce fa kenan, saboda abincin nan kaɗai in dan kika yi ce yau kika mai, in ya gani bai ce komai ba, ƙyale shi. Gobe kar ki karaya, ƙarayi ƙarayi ƙarayi, rana ɗaya zaki je ya tara ki ya ce wai wance zo mana, wayar ki ma wai watan ta nawa ne yau, sai ya canza miki waya. Hajjin nan, umaran nan, har Nijar sai ya kai ki ma ki je ki ga Sahara, ko ba haka ba ne ba? Ai dai honeymoon ne ai alaji. So dole sai mata muna canza tunaninmu. Dan Allah mu daina cewa lalle sai maza sun kawo kuɗin cefane, saboda ina yawan samun mutane na ce ke ya baki wa miji ka, ai baya ba da kuɗin cefanen, sai in ji haushinta, haushi zan ji mana, ai ba sai ya bayar ba. Yanzu in an ƙone kina da dabaru kala kala da amma kuma a ce harkar abinci a tsaya ana wannan, to ajiye wannan ma ba sai kin san ma me zaki girka ba. To ga group na group dai na ce a rufe group tun satin da ya gabata ƙarfe 4. So amma Anta Aisha, wanda tana ɗaya daga cikin wacce take ba mu gudunmawa wannan shirin kuke ganin mu kai tsaye a sha. Ni da na gani na buɗe data na ga Salam Girki Dubu, to na san kina ɗaya daga cikin mutum 10. To mutum 10 su ne na ƙarshe da za a ɗiba daga su an rufe fa. So wannan ma saboda Anta Aisha ta ce da Allah akwai 'yan mata da yawa da suke damunta, su suna son su shiga yanyan yanya. To sun makara ne, amma kuma sai dai su yi haƙuri. Mun ɗau sati ɗaya muna girki, girkunan da muka yi a sati ɗaya ne suna da yawa. So ki ce za a dawo da za ki dawo da mu baya, kun ga ai a nan ke ma kin canza tunanin ki ko? So ya kamata a yi haƙuri.
Illa dai a ɗora daga inda aka tsaya. Waɗanda suke so su shiga, in kika tashi kawai wannan lambar wayar da zan faɗa yanzu a ita za ki ce salam girki dubu. Ni kuma da na gani a cikin jerin saƙonnin da zan gani, na san cewa ɗaya daga cikin mutum 10 ne da za mu ɗiba a cikin Allah yadda. Lambar da za a faɗa da za a tura wannan saƙon kuma ita ce 090 900 900 61. Yawwa. To yau dai ga abincin namu kala-kala, wanda kuma a cikin masu ɗanɗana mana abinci sun zo sun gudu. Eh mana, ta leƙo ta leƙe zan ce ko? To amma dai akwai ɗaya daga cikin wacce ta tashi daga labarai yanzu. Eh, maka da kyau.
Akwai tazara tsakani.
Akwai tazara ko? So Madina za ta zo in kika taimaka mata da abin zama a nan gurin, ke kika koma wacce kujerar, ina ga kin yi adalci gaskiya.
Amma ta Madina. An gama.
Eh, za ta zo ta ɗanɗana mana mu gani. Daman tabaran nan nata ta dai a cikin shirin, kuma kika yi online, bayan kin yi online kuma yanzu kin ƙara kawowa. Online dai na san me kika yi, kuma na riga na fitar da makin ki, an riga an baki. To yanzu kuma masu kallon mu ne suke so su ga kai tsaye me kika yi kika kawo.
Yau dai abincin da na yi wani alkama ne haka. Madadin kullum a yi ta fama da shinkafa shinkafa. To sai group ɗin ya canja mana kamar yadda dai yake ta sabunta mana girkuna, ya ba mu alkama yau.
Aka sarrafa alkama.
Aka sarrafa ta. Ta zama kaman fried rice kenan.
To kin ga abinci kenan? Kamar
Mamakin ba za a taɓa cewa alkama ba ce ba.
a ido kenan ko?
Mm. A baki ma ba za a taɓa cewa alkama ba ce.
Eh, a baki ma
Salanta yanda ta kumbura. Za ma dai mu so a ce ga yanda ake wannan al'amari.
Allah sarki. To kuma a matsayina na chef da na kalli abincin ta taɓa tambaya ta.
Eh.
Ta ce min ɗan shila, wai ni mai gidana me yasa in na bashi abinci sai ya fita sai ya kira ni a waya ya ce a ba daɗi. Ba ta maki. Dan yanzu ba zan ce ki ba ta maki ba. Ba mamaki kin yi wani abin ne bayan wannan?
Eh, na yi, akwai abincin
Madina, a zuba miki wannan ki tafi da shi ko a kai wa marayu?
A ba wa barayin.
A ba marayu? To shi kenan. To ga kuma wani abu nan da ta yi, ban san menene ba. Gane masu sauraron mu da kallon mu kai tsaye, yau dai mun tafi Ondo ko?
Gaskiya dan muna ta taɓa guri-guri ne na abinci.
A garuruwa kala-kala.
Eh, gaskiya ba wai iya namu na Hausa ba ne ba.
Gaskiya ne.
Yawancin mutanen mu ba su san wannan ba, za ka ga a wani nahiya ne a Kano nan ake yin shi.
Kuma wannan abincin kin ga in mai dabara ce ke mijinki in ma'aikacin banki ne, ma'aikacin gidan rediyo, likita, lauya, aka banda lauya, lauya ai suna yajin, suna gwangwani ko? Kin san lauya akwai lafiyar gwangwani. Yanzu nan zai tafi aiki sai ki gan shi ya dawo ya gama aikinsa. To ma'aikacin gidan rediyo, ma'aikacin asibiti wanda suke wuni.
Wanda dai suke yi.
To mace mai dabara wannan plantain din ya kamata. Au, na yi sauri ko? Ya kamata ki tambaye ta ko? Amma fara ci ko?
Kwakwaso ki aiki.
Allah sarki.
In kika kwakwaso nan ki ɗebo nan ki ɗebo can.
Duka za a haɗa.
Insha Allah.
Kin san komai akwai ladabin cinsa. Wannan
Mai sauraro, nan fa akwai wake a cikin ita plantain ɗin. Sannan akwai wani tattasai da aka yi masa ɗan miya. To.
Kin ji ta, ita ba soyayya ba, ita ba dafaffiya ba.
To ainihin aka bani ma sai in ce ko kudancin wannan abincin ba irin na kudu ba ne.
To gashi nan dai wannan plantain ne. Kin san kullum muna ta bawa mata shawara. Kar mu dinga tsaye da tunaninmu. Mu daina tsaye. Kin ga yanzu a wannan group ɗin tuwo, miyar kuka sai mun yi kala 50, iya miyar kuka.
A ce kullum sai shinkafa,
Miyar kuka kuɓewa sai mun yi kala 50.
kuka ne da muka sani.
Kin gane? So shinkafa dama magana ake ta kala 150 za mu sarrafa ta.
Yanzu ka ba uwar gida tunani cewa miyar kuka sau kala 50 ta yaya?
To ta bi mu ta gani kishi a girki 1000 ba za mu yi.
Kukan nan dai ita ce dai.
Girki 1000 ba aka ce miki ba.
Akwai sauran tafiya.
A'a, yaushe aka fara ma Alaji. To yau nan dai kin ga plantain ne.
A plantain ne da kowa ya sani.
To amma gashi nan yadda ta sarrafa shi.
Gashi nan an sarrafa shi da wani salo. Bayan fa ɗanɗanon ma style ɗin da aka yi masa, yanda aka tsara shi.
Garnishing ɗin kenan ko?
Mai sauraro kawai zai iya ganin cewa ya gamsu ma da wannan.
Ya burge ki ko? Amma Hamdiya, ko dai kin yi tofi a abincin nan ne. Na ga banga tana kushiya ba, yabo take ta yi miki. Eh? To
Masu kallo da sauraron mu suna ji, su
To ai
to shikenan gashi nan
ma za su
za su yi
dai
iya.
alƙalanci.
kuma dai saukin ta da yake da kin ga duk wanda aka gan shi a cikin akan tebur ɗin nan, idan ka shigo gidan rediyon nan sai an fara ma screening tukunna. Sai na yi ma nawa screening din sannan a shigo da kai gidan, a shigo da kai cikin shirin. Ana magana mutum 80 da wani abun su ne suka lashe takobi, suka yi abincin, suka kawo kuma abincin su har ya haye, har aka samu aka shiga da su cikin wani shirin. To Malama Hamdiya, sai me kika yi ko shin kenan?
Eh, da akwai bread.
Akwai bread. Kin ga shago tace suna kashe naira 60,000 a iya biredi a wata.
A wata.
Tace su dole su ci bread. So abin yana faruwa Ya kamata mata na gida a dinga canza tunani. Wacce Allah ya tana cikin group ɗin nan, to wacce ba ta ciki a cikin top 10 ɗin da za a ɗiba na Alfarma Group. A gane cewa shi biredi ne yana taimakawa wajen tattalin arziki ko?
Yana sauƙaƙa kashe kuɗi.
Kashe kuɗi. Kuma wannan biredin ya kamata za a iya cinsa da sauce ko?
Za a iya cin shi da sauce.
Kuma za a ci shi.
Sukari ne yawa yawa.
Da kuma me kuma?
Za a iya shan shi da tea haka.
Da tea.
Eh.
Kuma akwai hanyoyi, za ki iya da alkama, za ki iya yi da me? Za ki iya yi da fulawa. Ko? Eh, amma ke na ga kin fi son alkama ko? To ga ta nan ku ta kunce dama.
To.
Kin ji wani ƙanshi na daban.
Gaskiya ne. To a wannan bambancin su da biredin da muka saba ci. Za mu ce ɗaya ma an ka ci ya ishe ka.
Ɗaya ya ishe ka.
Sakamakon biredin da yanzu yanayin da muke ganin biredi ma ya zama shi ma Kuɗi ne.
Shi algus. Algus ma ake yi.
Wanda kake ci yaro zai ci da yanzu shi zaka ci ba za ka
Ba za ka koshi ba. Sannan suna algus. Ana sa wani abu. Wa'insu biredin zaki je an sa wani abu wanda in ka faɗi sunansa ma akwai matsala.
Amma ni ina tabbatar da mutum ya ci guda ɗaya wannan zai iya.
A zai isa mana. Musamman cikin 'yan gidan 'yan gayu. Amma na cikin da yake na gargajiya ne, gargaliya ne, zan tashi.
Amma ƙanshinsa, ya yanayin ƙanshinsa?
Akwai ƙanshi, akwai wani ɗan ƙanshi da na ji kamar flavor haka. To na kasa tantancewa.
To jama'a masu kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook da kuma masu jin mu a gidajen rediyon namu, musamman Freedom Radio, ana ta ganin yadda abubuwan suke tafiya. Manaja ta gudu, manaja mun so ta ɗanɗana mana ɗaya daga cikin abin da aka yi. To amma ga kuma waɗanda suka yi abincin har mutum uku, wanda yau dai ita ce ranar da za a raba akwatin girki. To akwatin girkin nan ba mu san a cikin su wa za a bawa ba. Kasancewar akwai dai wacce ta riga zuwa, kuma kusan dai lokaci mu a cikin shirin nan namu, lokaci yana ɗaya daga cikin abin da muke tunƙaho da shi. Duk wanda zai daraja lokaci to mu kuma zai yana tare da mu. To kin ga kuma ga wani abu nan a bankare, menene wannan a ido?
Shi za a iya cewa kifi kifi, tsire tsire, nama nama.
To. To kin san kifi yawanci zaki ga wayansu magidanta an je gun mai kifi, kudaje duk sun gama dawafi akan kifin nan alaji.
Ana layi ka rasa me ake
Kudaje kai, ki je ki ga kafin a soya kifin nan alaji, za a buɗe shi ya sha iska, kudaje sun gama safa da marwa akan shi, sannan a zo a ce za a soya a baka ka ci, ai za a samu problem, haka ne? To ga kifi nan daga wa, ya sunan ki?
Maryam Ahmad.
Kin san mun gama da ita ɗayar. Sunan nata ne ke wahalar da ni, sunan ne yayi tajwidi da yawa. Eh, na Zahaniya ko?
Hamdiya.
Hamdiya.
Malam, baka taho da shayi ba.
Eh, ya ban taho da shayi.
A baki ƙaraso da shayi ba saboda kin kawo biredi.
Eh, ta kawo biredi.
Babu shayi.
Babu shayi. Minus one ma ko?
Tuwo ne ba miya.
Tuwo ne ba miya.
Zai ciwu ba.
To ga kuma kifin nan ya kamata ki ɗanɗana mana shi. Ba sani ba ko kina cin kifi ko ke ma alji kifi ce. Alji ce?
A'a.
Ba alji? To ɗanɗana mana kifin nan da Allah.
Ai ba ma zai ci.
Ni ban taɓa ganin an ci kifi da cokali ba sai a gun Madina.
To ai abin ne Maryama da gani ta iya girkin ne ba ma. To yaji aka barbaɗa a farko ko kuma?
To ga kuma shinkafa nan.
Yau ba sai kin yi koyi.
Ga kuma shinkafa nan. Duk Maryam ce ta yi. Kuma kin ga wannan, kin san wannan menene? Batata rus kenan. Batata rus dankali ne, eh, dankali ne da kuma shinkafa a cikinsa.
To duka dai zan ɗanɗana.
Eh to. Jama'a masu kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook, ba za ku daina ganin yadda Madina take ɗanɗana abinci ba har sai lokacin namu ya ƙare. To amma kuma a nan dai a shafinmu na Facebook in Allah yarda da kuma wanda suke group za ku ga waɗanda suka zo na ɗaya da na biyu da kuma kyaututtukan da aka ba su. Zaki Motors ya ba da kyauta wacce za a raba yau. Aisha Discount Electronics sun ba da kyautar akwatin girki, shi ma za mu raba shi yau da kuma ragowar kyaututtukan Allah yarda. Ba abin da za mu ce da ku sai dai mu ce Allah saka da alkhairi, sai kuma rana ita in Allah da za mu ɗora daga inda aka tsaya. Ni Bashir Bashir nake cewa ma'assalam ila liqa gadan.